Suna daga cikin uqubat na alma'asi, uquban da ake yi wa mai saban Allah tun daga duniya. Uqubatul ma'asi, uquba wanda idan mutum kana saba ma Allah to saban Allah zai jawo a maka wannan uquba. Ina tsammanin Ibn al-Qayyim ya ambato su da yawa a cikin littafinsa Al-Jawabul Kafi, wanda daga cikin waɗannan uqubatul ma'asi din suna nan kaman haka. Akwai qillatu tawfiq. In kana yawan saba ma Allah to da ka samu ƙarancin muwafaka da dacewa. Abinda ake nufi da muwafaka shine duk abin da ka shiga da ka ga abin yana lalacewa, ko ka ga abin baya yin kyau, ko ka ga baka samun nasara cikin wannan abin. To saban Allah yakan jawo wa mutum qillatul muwafaqa. Sannan akwai fasadun ra'ayi. Saban Allah yakan jawo wa mutum lalacewar ra'ayi da tunani. Sai ka ga duk abin da ka ɗauka sai ka ga wannan abun ba mai kyau ba ne. Duk abin da ka bi sai ka ga wannan abun ba mai kyau ba ne. Sai ka bi wani hanya, ka ƙura hanyar, kana ga kayi kusan ka iso zuwa ga abin da kake nema, sai ka ga ashe wannan hanyar ba shi ba ne ainihin hanyar da ya kamata ka bi tun farko. Sannan akwai khafa'ul haqqi, ɓuyan gaskiya. Ma'ana wannan yaron da yake zirga-zirga a nan don Allah iyayensa su mai da shi gida. Fasadun ra'ayi, lalacewar ra'ayi, khafa'ul haqqi, ko da gaskiya ta bayyana wa mutum, to mutum ba zai karɓi gaskiya ba, zai zamanto mai togewa akan abin da ba gaskiya ba ne. Sannan kuma akwai fasadul qalbi, lalacewan zuciya. Zuciyanka da ka ji yana munanan tunani, yana munanan zato, yana yawan samun wasuwasi. To mutum ya zama ya bar zikirin Allah shine yake jawo wa mutum fasadul qalbi, lalacewan zuciya. Wannan lalacewan zuciyan shi zai kawo maka wasuwasi. Wasuwasi shine kullum kana jin kaman wani musiba zai same ka, a'a kaman wani abu zai faru da kai, kana jin tsoro-tsoro cikin zuciyanka. Ka yi alula sai ka ji kaman ka yi tusa, kana cikin sallah sai kana jin wani yanayi, ko kana jin shaidan yana faɗan wasu munanan kalmomi a cikin zuciyanka. To wannan yana daga cikin lalacewan zuciya. Amma da akwai waɗanda kawai jarrabawa ne Allah yake jarabtar su da wannan, idan kuma sun dage da yawan zikiri da su iya fita daga cikin wannan yanayi ɗin. Wannan shine fasadul qalbi. Ibn Ata'illah Sakandari yana cewa kaifa yushriku qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi, am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi shahawatihi, am kaifa yarju an yafhama daqa'iq al-asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi. Babu yanda da a yi zuciyar mutum ya samu haske, ya samu ishraq, ya samu al-iqbalu ala Allah bayan suwarul akwan, hotunan halittu, damuwa da halittu, saka halittu a cikin zuciyanka ya riga ya rufe zuciyan. In cuta ya same ka kana ganin wane ne, in wani abu ya faru da kai kana ganin daga wane ne. To wannan zuciyan ba zai taba samun ishraq ba, ballantana ya samu al-iqbalu ala Allah, ballantana ya samu fahmu daqa'iqil asrar. Abun mataki mataki ne. Farkon abin da zuciya yake fara samu al-ishraq. In ya samu al-ishraq sai kuma ya samu al-wuluju fi hadratillah. In ya samu al-wuluju fi hadratillah sannan ya samu fahmu daqa'iqil asrar. To duka waɗannan abubuwa ne wanda duka gyaruwan zuciya shi ke kawo shi. To shi kuma saƙon Allah yana kawo gurɓacewan zuciya. Sannan daga cikin hukubat na abin da saƙon Allah yake jawowa akwai khamulu zikri, ambatan mutum ya zamanto ya daƙushe. Kaman kaga mutum ya shahara amma daga baya a zo ana a mance sunansa ma, a mance da shi ma, sai daga baya ana magana a ce a ai wane an taɓa yin sa lokaci kaza. To saƙon Allah yana jawo khamulu zikri, wato gushewan ambato a cikin al'umma. Sannan yana jawo ida'atul waqti, ɓata lokaci. Da ka zauna ka yi ta abubuwa marasa amfani, sai daga baya ka gane cewa ba abu mai amfani kake yi ba. Dan ya ishi mutum ukuba na saƙon Allah, kaga mutum da daddare bai yi bacci ba, kuma ba ibadan Allah yake yi ba, sai alfijir ya yi dab da ketowa sai mutum ya kwanta ya yi bacci na ɗan wani lokaci kaɗan, bai yi sallan asuba ba, sai gari ya waye ya tashi ya fita gari yana burwaya, ya wunu yana baƙin ciki, yana tunanin me yake damunsa. Kuma abin da yake damunsa shine mancewa da ambaton Allah, mancewa da ambaton Allah da kuma ɓata lokaci. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma.
Qala rabbi li, mutum ya amfana da lokacinsa ne. Masana suna cewa idan kana son ka san me ake nufi da albarka, ka kalli dabbobi guda biyu, ka kalli tumaki, ka kalli karnuka. Za ka ga idan aka tashi aihuwan tumaki ana aihuwan ɗaya ne ko biyu, amma idan aka tashi aihuwan karnuka ana aihuwan biyar, bakwai, 10. Amma ba za ka taɓa ganin garken karnuka ga sunan da yawa ana kaɗa su ba, ba za ka taɓa gani ba. Amma za ka ga garken akuyoyi da tumaki, bayan su ne ake haifa 'yan kaɗan, amma kuma su ne suke da albarkan nama'i da ƙaruwa da yawa. Bayan karnuka ba a yanka su a ci naman su, amma tumaki da akuyoyi kullum ana yanka su ana cin naman su, amma duk da haka su ne da aka gansu suna da yawa, kullum suna ƙaruwa sabila da suna da albarka. Sai aka ce to me sirrin albarka? Masana suka ce sirrin albarkan shine idan dare yayi, tumaki da akuyoyi za su kwanta su yi bacci su nutsu, sai gari ya waye su tashi su tafi kiwonsu. Amma karnuka idan dare yayi za su kwana suna haushi idan su biyu, sai lokacin sallan asuba yayi dab alfijir su kwanta su kama bacci, sannan da rana ma su tashi. To a cikin haka ne rashin albarkansu yake. Dabbobi kuma a cikin, wato tumaki kuma a cikin albarkansu ne, za ka ga suna wato daransu suna yin bacci, su kuma karnuka daransu suna kwana suna haushi, sannan su kwanta a daidai lokacin da alfijir ya keto. To idan kaga kana ɓata lokacinka, dare yayi baka yi sallah ba, kana kan shirme da hira da taɗi da social media da chatting, sai asuba yayi lokacin sallah dab ka kwanta ka kama bacci, sai ƙarfe 9 yayi ko 8 rana ya fito ka tashi ka yi sallah, to dole ka rayu cikin kunci da bala'i da ɓacin rai, ba za ka taɓa ganin muwafaka cikin al'amarinka ba. Allah ya kare mu. Da kuma nafratil khalqi, kaga halittu suna gudunka. Yana daga cikin abin da yake jawo kaga halittu suna gudunka a ciki da akwai wato yawan aikata saban Allah. Saboda masu biyayya ma Allah da kaga fiskansu yana da haske, masu saban Allah kuma da kaga fiskansu yana da duhu. Masu biyayya ma Allah da kaga suna samun kabuli a gurin mutane, domin iza ahabba Allahu abdan nada Jibril, idan Allah yana son bawa yakan kira mala'ika Jibril ya ce ya Jibril ka yi shela a sama ka ce ina son bawa na wani, sai Jibril ya yi shela, sai mala'iku su san wannan mutumin. Sannan Jibril ya sake sakowa ƙasa ya yi shela, sai mutane ma su san wannan mutumin. To yana daga cikin alaman mutum yana aikata manya-manyan laifuka ya ga kowa yana nisantarsa, kowa yana cin amanansa, bai da wani abokin da zai ji daɗin zama da shi. To lallai yawan aikata zunubi yana jawo wannan. Sannan akwai alwahshatu bainal abdi wa baina rabbi, kewa tsakaninka da Allah. Wato da kana samun, baka na samun kusanci tsakanin, da kana samun gap communication, sabila da shi saƙon Allah duhu ne, shi kuma biyayya ma Allah haske ne. Duk lokacin da ka bi Allah sai zuciyanka ya haske, sai ka daɗa kusantan Allah. Duk lokacin da ka saba ma Allah sai duhu, wani bakin abu ya sauka a zuciyanka, sai ya rina zuciyan. Yasa Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abinda suke aikatawa munana shine rana ala qulubihim, ya dafar da zuciyansu, ya lalata zuciyansu, ya zuciyansu ya gurɓace, ya zamanto tunaninsu munanan tunani ne. To yana daga cikin abin da wato sabon Allah yake jawowa a wahshatul abdi ko alwahshatu bainal abdi wa rabbih, cewa tsakanin bawa da ubangijinsa. Sannan man'u ijabati du'a, rashin amsa addu'a. Za ka yi ta daga hannu kana roƙon Allah, Allah ba zai amsa addu'anka ba. Saboda me? Saboda ka saba ma Allah kuma ka zo kana roƙon Allah ya baka wani abu. To dole Allah ba zai amsa addu'anka ba. Mutuna hadisin Abu Huraira, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. A ƙarshen hadisin ya ce summa zakara rajula ash'asa aghbara yutilu safra. Ya aka ambaci wani mutum gashi nan yayi kaca kaca, jikinsa duk ƙura, kayansa duk a yayyage, bai da kyan gani. Yarfa'u yadayhi ila sama, ya daga hannun sama yana ce ya rabbi ya rabbi ya Allah ya Allah. Wa mat'amuhu haramun, abincinsa haramun, wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun, wa malbasuhu haramun, tufafinsa haramun, wa guziya bil haram, fa anna yustajabu lahu. Ya za a yi a amsa maka? Ka ci haram, ka saba ma Allah, Ka saba ma dokokin Allah, ka cutar da mutane, to zaka ga kana ta roƙon Allah amma Allah baya amsa addu'a. Me yasa? Sabila da kai ma baka amsa ma Allah ba, dan haka kai ma Allah ba zai amsa maka ba. Dan Allah ya ce fal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. In suna so in amsa addu'an su, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an, amma falyastajibu li, su amsa mu. Shi yasa a hadisi ash'asa akbara guda biyu ne. Akwai rubba ash'asa akbara madfu'un bil abwab man law aqsama ala Allah la abarrahu. Mutum ne da ka gan shi wato kaca kaca, kayansa bai da kyau, gashin kansa diya mummurɗe, jikinsa duk kora. In ya zo gidanka ma da ka kore shi ka ce ya tashi ya tafi daga kofan gidanka, amma yana da wani matsayi a gurin Allah da zai rantse ma Allah ya ce wallahi Allah sai kai kaza, to Allah zai yi wannan abin. Rubba ash'asa akhbara, a wani hadisin zai tamrain madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Kaga wannan kenan. Sannan kuma akwai summa zakara ar-rajula ash'asa aghbara yudilu safara yarfa'u yadayhi ila sama. Sai kuma wannan wanda zaka gan shi kaca kaca, amma mad'amuhu haramun malbasuhu haramun guziya bil harami fa anna yustajabu lahu. Dan haka ka bambance, kar ka ce duk mutumin da ka gan shi cikin wahalar rayuwa da samuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa, waɗannan daban. Sannan kuma akwai wanda talauci da wahalar rayuwar saɓansu ga Allah shi ya jawo musu wannan. Saboda haka duk wannan yana daga cikin abin da yake jawo mutum yana samun kansa cikin rashin amsa addu'a. Ka ce na daɗe ina addu'a ba a amsa mun ba. Dan da ka ga masu saban Allah suna roƙon Allah ba a amsa musu, in suka zo suna mayar da martani har suna wani yanayi kamar na da su yi raddi ma Allah, ko na yi laifi ne, me na yi, kullum in na yi addu'a ba a amsa mun. To kai ka tambayi kanka mana, da aka halice ka nawa ka biya, numfashin da kake sha nawa ka biya, idanka da kake gani da shi nawa ka biya, kunnanka da kake ji nawa ka biya. Ai in ka zo kana faɗa ma Allah wannan butulci kake yi ma Allah. To lallai zaka samu a rashin bin Allah yana jawo musibu kala kala, yana jawo qaswatul qalbi, ƙeƙashewan zuciya. Kaga mutum kowane abu zai iya aikatawa akan duniya, kowane abu zai iya kashe mutum, zai iya satan kayan kowa, zai iya cin amanan abokinsa, zai iya cin amanan matarsa, zai iya kaza. Akwai abubuwa da dama da idan ana faɗansa kana jin labari sai ka ce ah, yanzu mutum zai iya aikata wannan abun. Abin da ya jawo mu mutum ya samu kansa a wannan abun kaswatul qalbi, ke kashewar zuciya. Shi kuma kaswatul qalbi yana faruwa ne da yawan aikata sabon Allah. Kai ma in kana yawan aikata sabon Allah to zuciyanka dai ƙeƙashe, ka rasa insaniyanka, sai a ganka kana aikata wani abu kaman ba mutum ba, kaman ma babu hankali da tunani a kanka. Abin da yake jawo shi shine saƙon Allah da kuma miƙe ƙafa, al-israru ala ma'siyatillah, togewa da miƙe ƙafa wajen saƙon Allah. Allah Ubangiji ya kiyaye. Mahaqul barakati fil rizqi, shafi albarka a cikin arziki. Hirmanul ilmi, a hana wa mutum ilimi, kaga mutum yana ta neman ilimi amma bai sami ilimin ba, to duk yana daga cikinsa yawan aikata sabon Allah. Libasu zilli, kaga mutum kaskanci in ya zo guri ba a son sa, sabon Allah na jawo haka. Ihanatul aduwi, kaga abokin gaba yayi nasara akan mutum, yayi kace kace da shi, ya walakanta shi, abin da yake jawo haka duk a ciki akwai sabon Allah. Domin idan mutum yana biyayya ma Allah to da wuya a yi galba a kansa. Wa malana Allah na tawakkala ala Allah wa qad hadana subulana. Wala nasaratin da aka daɗe ana shirya maka, daga ƙarshe sai Allah ya baka nasara. To yana daga cikin abin da yake jawo saba, yake jawo waɗannan abubuwa suna nan da yawa, amma na karanta mana wasu shashi a cikin su lita'iyaha uzunun wa'iya, domin mutum mai tunani da hankali ya kame kansa, ya kiyaye kansa. Idan dai ka bi Allah to Allah Ubangiji zai kula da kai. Ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tijahak. Allah ya kula da mu, albarkan manzon Allah, kuma Allah ya kare mu daga azaba, Allah ya kare mu daga wulakantar duniya da lahira. Na'am. Man yusraf anhu yawma idhin. Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Man yusraf anhu yawma idhin, man yusraf anhu yawma idhin faqad rahimah Wa zalikal fawzul mubin. Man yusraf anhu, wanda aka kawar da azaba ga barinsa, yawma izin ranar alkiyama, faqad rahimahu, haqiqa Allah ya ji kansa ne. Wa zalikal fawzul mubin, wannan shine rabo mabayyani. Da Allah ya ce qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, in na saba ma Allah akwai azaba na rana mai tsanani. To sai Allah ya ce wannan azabar rana mai tsananin, man yusraf anhu, wanda aka juyar da azaban gabarinsa, faqad rahimahu, haqiqa Allah ya ji kansa. Ma'ana duk wanda kaga Allah ya kare shi daga azaba, to Rahman Allah ne ta kare shi, ba wai aikinsa ko biyayyansa ba. Kamar yadda muka karanta a jiya, Rahman Allah shine yake shigar da mutane aljanna. In Allah zai yi ma kowa hukunci da adalcinsa, to kowa ma wuta zai je, kowa wuta zai je, amma bar da manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Amma Allah idan ya dubi halittu da rahamansa, to rahamansa shine zai sa halittu su shiga aljanna. To man yusraf anhu yawma izin, wanda aka kawar da azaba ga barin sa ranar alkiyama. Wasu sun karanta shi da man yasrif anhu, an yi idmarin ismul jalala, ma'ana man yasrifu Allahu anhu, man yasrifu Allahu anhu, wanda Allah ya kawar da azaba ga barin sa, faqad rahimahu, haqiqa Allah Ubangiji ya ji kansa ne. Amma wa maliz zalimina wa zalikal fawzul mubin, wannan kuma shine rabo mabayyani a ce ranar alkiyama Allah Ubangiji ya kawar da azaba ga barinka. Muna roƙon Allah, Allah ya kare mu daga azaban wuta, albarkan.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
In yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. In yamsaska Allahu bidurrin, yayi tasiri tattare da kai idan ba Allah ba. Ko mai sihiri ne idan yayi sihiri sai Allah ya nufa ya same ka. Ko mai adawa ne in yayi adawa sai Allah ya nufa adawansa da sharrin sai ya same ka. La mani alima a'ta wa la mu'tiya lima mana'a. In wani abu kaga ka samu Allah ne ya baka, in kaga baka samu wani abu ba Allah ne bai baka ba. To wannan yana daga cikin abubuwan da yake nuna tawakkali da imani da kuma dogaro da Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da ka ji a ranka ko abin da ya same ka a duniyanka ko a dukiyanka ko a lafiyanka ko a menene, ka koma gurin Allah. Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai hanawa. Shi yasa Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba, duk lokacin da musiba ta same ka, wani abu mara daɗi mai cutarwa, to da ka ce daga Allah ne, ai mu ma daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Shi yasa hadisi ingantacce na al-Imam al-Bukhari wanda annabi yake karantar da Ibn Abbas yana ce ya gulam, in ka yi roƙo ka roƙi Allah, wa izasta anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. A can yake cewa kasancewa da duk halittu da su taru, wa'alam annal khalqa law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Da duk halittu da su taru dan su amfani ka ba za su iya ba, da duk halittu da su taru dan su cutar da kai ba za su iya ba, saboda Allah shine mai amfanarwa, Allah shine mai cutarwa. Wani lokacin ma cutarwan shine zai kai ka zuwa ga hanyar amfanarwa. Idan halittu sun taru don su cutar da kai, sai ka ga wannan cutarwan ya zo ne ya kora ka zuwa ga hanyoyin alkhairi. Yan uwan Annabi Yusuf ba sun taru ba, suka yi shawarwari, mu kashe shi, mu yi kaza, mu yi kaza, akan me? Akan wani hasada da suke masa, hasadan min indiya kusa. Daga ƙarshe suka yanka shawari suka ce mu jefa shi a rijiya, suka jefa shi a rijiya. Kaga a zahiri cutarwa ne, amma sun ɗauke shi sun kai shi wani hanya ne, daga wannan hanyar zai ci gaba da tafiya zuwa ga babban matsayin da Allah ya tanada masa. Daga jefa shi a rijiya sai kuma matafiya suka zo, waje as-sayyaratu fa arsalu walidahu fa adla dalwa qala ya bushra ya hadha gulam. Matafiya suka zo suka jefa guga, suna jefa guga kawai sai ya kama guga, suka jawo shi, suka ga kyakkyawa, suka ce ai mun yi tsuntuwa. Daga nan suka sake zuwa suka sai da shi a matsayin bawa. Za ka ga ɗa mai ‘yanci, shi babba ɗan babban shi aka jefa a rijiya, shi babba ɗan babban shi aka je aka sayar a kasuwan bayi, Shi babba ɗan babban shi aka ƙulla masa sharri, aka masa ƙazafin cewa ya nemi matan sarki da zina. Shi babba ɗan babban shi aka kai shi fursuna. Kaga duk wannan jarabawan sun zo ne domin su kaɗa Annabi Yusuf zuwa ga babban matsayin da zai tsaya a gaban duniya, ya zamanto yana daga cikin manya-manyan da Allah ya musu daraja a ƙasar Misra. Allah ya bashi annabta, Allah Ubangiji ya bashi mulki. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ka bani mulki, ka bani ilimin fassarar mafarki. To so da yawa wani jarrabawa zai zama alkhairi. Saboda haka in Allah ya jarabce ka, to kar ka yi ma Allah raki, kar ka yi ma Allah su'ul adab, ka ce me yasa Allah ya mun kaza. Allah ya fi ka sanin kanka, kuma ya fi ka kaga cutarwa ya shafi ciwo. Annabi Ayyub ya yi ciwo, tsaban ciwo har sai da tsutsotsi suke fitowa daga jikinsa, daga naman jikinsa, kuma annabi ne na Allah, tsutsotsi suke fitowa. Mai dukiya ne, mai gidaje ne, mai ɗaukaka ne, amma Allah duk ya karɓa waɗannan abubuwan ya jarrabe shi. To kai ma Allah zai iya jarraban kai ƙwace abubuwan da kake da shi, dan yaga zaka gode ne ko zaka butulce ne. Idza ahabba Allahu abdan ibtalahu liyasma'a tadarru'ahu. In Allah yana son bawa sai ya jarrabi bawa dan ya yana daga cikin in yamsaska Allahu bidurrin, Allah Ubangiji ya jarrabe ka cikin mu'amalanka da wasu. Ku shirya wani abu ka aminta da wasu wanda kuke harka da su, daga ƙarshe wani abu na cutarwa ya shigo ciki. Wannan duka daga Allah ne. Duk abin da ka gani ka ce hadha min indillah, ka ce tawakkaltu ala Allah, ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. To lallai idan ka koma zuwa ga Allah, Allah shine mai saukar da cuta, kuma Allah shine mai ɗauke cuta a lokacin da ya ga dama. Ba wanda zai iya ɗauke maka idan ba Allah ba. Ko likita wakili ne na Allah kawai. Idan da a ce likita yana ba likita zai iya yin wani abu ya ɗauke ciwo, da likitoci ba za su mutu ba, amma suna mutuwa. Saboda haka duk abin da zaka ga ya samu wani, to daga Allah ne kawai. In cuta ne daga Allah ne, in talauci ne daga Allah ne, idan mutuwa ne daga Allah ne, idan cin zarafi ne da nufur daga gurin mutane daga Allah ne. Ma dama kai salihi ne kana bin Allah, to duk abin da zaka gani daga duniya kar ya raba ka da Allah ne. Komai daga gurin Allah ne. Wa in yamsaska bi khairin, in Allah ya baka alkhairi, to alkhairin ma duka daga gurin Allah ne, saboda shine mai iko akan komai da komai. Allah Ubangiji ya taimake mu. Na'am.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul kabir. Allah Ubangiji shine al-qahiru fawqa ibadihi. Al-qahir wanda yake mai galaba, wanda yake da rinjaye sama da bayinsa gabaki ɗaya. Ba wani wanda ya fi ƙarfin Allah, Allah ya fi ƙarfin kowa. Mimma yadulluka ala wujudi qahrihi subhanahu wa ta'ala an hajabaka bima laysa bimawjudin ma'ahu wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Yana daga cikin abin da zai nuna maka Allah al-qahir ne, da Allah Ubangiji ya maka hijabi da abin da bayi tare da shi, ba yana jikin Allah ba ne, ba yana manne da Allah ba ne. Sammai ba suna manne da Allah ba ne, Allah ba a cikin sammai yake ba. Sammai halittun Allah ne. Ƙasai ba Allah yana manne da su ba ne. Al'arshi ba Allah yana manne da ita ba ne. Duk halittun Allah gaba ɗaya su ɗin nan daban suke gabarin Allah, amma Allah bai wofanta gabarinsu ba. Idan an ce Allah ya halicci sammai bakwai, sai aka ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi. Ba yana nufin Allah yana cikin sama, a cikin saman yana kan al'arshi ba, ba haka ba ne. Ba haka tafsirin Ahlus sunnati wal jama'a yake nufi ba. Istawa ana a wajen ana nufin istila ne, ɗaukaka ne, buwaya ne na Allah. Kamar yadda Sayyidina Ali ya ce inna Allah khalaqa al-arsha ijlalan li qudratihi wa lam yattakizhu makanan li zatihi. Allah ya halicci al'arshi ne dan ya nuna buwayansa, ba dan ya ɗauki al'arshi wajen zamansa ba. Allah bai da gurin zama. Jalla an tamthili wa tashbihi wa an makanin yastaqirru fihi li'annahu kana wala makanu fil azali lam yahu zaman. Allah baya da guri. Sama guri ne, sama halitta ne, sama jiha ne. To Allah kuma Shine ya halicci saman, ya halicci jihan, ya halicci wazajen. To Allah yana ina kafin ya halicci wazajen? To Allah yana nan a gurin da yake kafin ya halicci wazajen. Inna Allah kana wala shay'a ma'ahu wa huwa al'ana ala ma alayhi kana. Haka Imamu Ali ya faɗa. Allah ya kasance babu komai tare da shi, kuma har yanzu haka yake, babu wani abu tare da Allah. Allah ne yake tare da abubuwa, amma ba wani abu wanda yake tare da shi. An gane ko? Ma'iya wanda take nuni zuwa ga mumasa. Saboda haka da Allah yake wa huwal qahiru fawqa ibadihi, wannan ayan yana da fassarori daban-daban. Daga cikin fassarorin akwai fassarar Ibn Kasir. Ibn Kasir yace ma'anan wa huwal qahiru fawqa ibadihi shine allazi kada'at lahu riqab. Allah shine wanda duk wata wuya ta kaskanta ga Allah. Ba wani mai taurin kai da bai kaskanta ga ƙarfin Allah ba. Allah ya fi ƙarfin kowa. Tunda Allah Ubangiji ya jarabce ka da cin abinci, da shan ruwa, da shiga bayan gida, to rauninka ya kai. Daga ƙarshe ma ya jarrabe ka da zaka mutu. To amma shi Allah ya wadatu ga barin waɗannan gabaki ɗaya. Saboda haka kada atlahu riqabu, kowace wuya ya ta kaskanta ga Allah. Yau idan da zaka gagara yin fitsari na kwana 2, to ka shiga bala'in da duk duniya babu wanda ya isa ya fitar da kai idan ba Allah ba. Fitsari kadai. Ko ka gagara yin bayan gida, ka shiga bala'in da babu wanda ya isa ya fitar da kai idan ba Allah ba. Dole kawai ka kaskanta ga Allah. Shi yasa duk wanda zaka ga yana rashin kunya ma Allah, yana su'ul adabi ma Allah, fitina bai same shi ba ne. Fitinan yana samun sadaka ji yana ce Allah Allah Allah. Hatta kafirai in fitina ya same su suna kiran Allah. Fir'auna da ya ga fitina bai kira Allah ba, da Allah ya saukar masa da halaka, ya kira Allah. Haka duk wanda zaka ga suna ɗagawa, suna girman kai saboda kuɗi ne, saboda mulki ne, saboda duniya ne, saboda lafiya ne, wallahi Allah kawai ya bar su ne. Wallahi ya bar su ne. Allah in ya riƙe su a sakan ɗaya, wallahi da gudu da su dawo suna kiran Allah. Yasa muna roƙon Allah, Allah ya sa muna cikin bayin da za mu bi Allah sau da kafa, ba sai ya saukar mana da jarrabawan azaba ba. Domin mutane kashi biyu ne. Akwai qaumun wasalu ila Allah bi mulaqafatil ihsan, akwai qaumun arafu Allah bi salasilil imtihan. Wasu sun san Allah ne saboda ni'imomin da Allah Ubangiji ya musu. Saboda ni'imomin sun kalli sama suka ga Allah ya halicci sama, ya halicci rana, ya halicci wata, ya halicci ƙasa, ya halicci bishiyoyi, ya halicci dabbobi, duk yace ya ba ku wannan ne. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat. Shi ya halitta muku wannan duka. Mutum da ya kalli wannan sai ya ce fata'ala Allahu rabbul alamin. Allah ya buwaya, dole Allah da ya halicci rana da wata a bishi. To kaga wannan ya san Allah saboda kyautan da Allah ya masa na ni'ima. Amma kuma akwai mutanen da sun san Allah ne da sarƙoƙin jarrabawa. Da jarrabawa aka kora su, a saukar musu da cuta, a saukar musu da bala'i, a saukar musu da tsawa, a saukar musu da fitina, sai ka ji mutum yana kiran Allah, Allah, Allah. Shine Ibnu Ata'illahi Sakandari yace man lam yuqbil ala Allah bi mulaqafatil ihsani qida ilayhi bi salasil imtihani. Wanda bai bi Allah sau da kafa saboda abinda Allah yake masa na kyauta, to lallai wata rana zai bi Allah sabila da sarƙoƙin jarrabawa da za a ɗauro shi a jawo shi. Saboda haka idan kaga mutum ya kangare, to kawai Allah ya bashi ne. Allah shine wanda khada'at lahu riqabu, wuyaye sun kaskanta ga Allah, wa zallat lahu jababiratu, jababira na duniya ga baki ɗayansu sun kaskanta a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, wa anat lahu wujuhu, fiskoki ta durkusa ta faɗi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ma Allah subhanahu wa ta'ala take fuskanta, wa danat lahu khala'iqu wa qahara kulla shay'in. Halittu gaba ɗaya ga Allah suke komawa, kuma Allah shine yake kaskantar da komai, yayi galba akan komai. Shine ma'anan wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗi. Amma ɗaya daga cikin manya-manyan al-mufassirun, Fakhrur Razi, shi yace ma'anan wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi shine la mawsufa bi kamalil qudrati wal ilmi illa Allah. Ba wani wanda ya siffantu da cikan kudura da ilimi idan ba Allah ba. Saboda babu wani mutum wanda yake da iko a kashin kansa, kowane mutum a rataye yake. Idan da mutum yana da iko a kashin kansa, ba zai yadda ya mutu ba, ba zai yadda ya yi rashin lafiya ba, ba zai yadda ya yi talauci ba. Don haka a nan Ya tabbata wanda suke cewa halittu su suka halicci kansu da kansu, ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Falasifa da hariyun da suke cewa wato nature shi yayi komai, ba Allah bane, ba wani wato samuwan Allah ta'ala, ai ƙarya suke yi. Idan da halittu su suka halicci kansu, to halittu ba za su yadda su halicci kansu kuma su zo su mutu daga baya ba. In kai ka halicci kanka, da ka halicci kanka ka zo ka mutu, ba za ka yadda ba. Za ka halicci kanka kai talauci, ba za ka yadda ba. Za ka halicci kanka kai rashin lafiya, ba za ka yadda ba. Law hadasat bi nafsiha al-aqwam lajtama'a at-tasawi war rajhan. Da halittu su suka halicci kansu da kansu, to da halittu kowa daidai da daidai zai yi kansa, ba wanda zai yi kansa a tauyaye. To amma Allah shi ya halicci halittu, ya fifita wasu akan wasu, ya girmama wasu akan wasu, ya ba mu wasu ilimi, ya ba mu wasu dukiya, ya ba mu wasu mulki, ya bar wasu kuma amawan gari. Allah ya kare mu. Shi kuma Ibnu Ashur da dai fassara wannan ayan sai ya ce ma'anan wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi shine yakhluqu ma la yastati'u al-abdu daf'ahu. Allah shi yake halittan abin da bawa ba zai iya tunkuɗewa ba. Kalmauti, kaman mutuwa, ba wanda ya isa ya hana kansa mutuwa. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Wal marad, da rashin lafiya, Allah shi ya halicci rashin lafiya, kuma babu wanda ya isa ya tunkuɗa rashin lafiya ga barin kansa. Wan nawm, kuma Allah shi ya halicci bacci, ba wanda ya isa ya hana kansa bacci lokacin da baccin ya kama shi. Wa yamna'u ma yuridu al-abdu al-husula alayhi, Allah shi yake hana abin da bawa yake so ya samu. Kana so ka samu amma Allah ya hana ka, shine ma'anan al-qahir, ma'ana shine yake da galaba, yake da ƙarfi, yake da qahraman. Kalwaladi, kaman ɗa, lil aqim, a gurin bakarara. Bakarara shine wanda baya aihuwa, babu wanda zai ke a ce ya aihu. To amma Allah sai ya hana wani aihuwa. Ya habu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u zukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa. Yana ba ma wani maza, yana ba ma wani mata. Wa yaj'alu man yasha'u akima, kuma in ya ga dama sai ya bar ma wani ya zamanto bakarara, wani ya wata ya bar ta wabi, bata taba aihuwa ba. Wannan duka hikiman Allah ne. Shine ma'anan abin da yake nuna Allah Ubangiji shi alqahiru fawqa ibadihi ne. To amma al-Imam al-Qurtubi ƙarƙashin wannan ayan a cikin tafsirin al-Jami'u li ahkamil Qur'an da yazo sai ya ce fawqa ibadihi, abin da yake nufi shine fawqiyatul istila, fawqiyya ce ta ɗaukaka. Abin da ake nufi da fauqa ibadihi ba wai fauqiya ne na yana sama in an ɗaga kai da yana sama ba, ba wai fauqiya ne na yana haka ba, a'a, fauqiya ne na yana sama. Kaman kai ne ka ce ai wane yana sama da mu, abin da kake nufi kana nufin ya fi ku kuɗi ko ya fi ku mulki ko ya fi ku alfarma, sai ka ce ai wane yana sama da mu. Shine da ke shi ba ash'are ne al-Imam al-Qurtubi, sai ya ce to lallai a ƙarƙashin wannan aya yana daga cikin ayatun mutashabihatun, ayoyi wanda suke rikitarwa. Dan haka mutum ya fahimci fauqa ibadihi ba ana nufin wai Allah yana sama bane, a'a, fauqiyatul isti'la'i ne wal ghalabati bil qahri. Allah yana da isti'la'i ne da ghalaba da kuma qahariyya, li'annahum tahta taskirihi, sabila da duk halittu suna cikin taskirin Allah ne. La fauqiyati makan, ba fauqiyya ne na waje ba, saboda Allah baya da waje. Kama ta qulu, sai ya buga misali yace kamar yadda zaka ce as-sultanu fawqa ra'iyatihi, sarki yana saman jama'ansa. Kaga ai in aka ce sarki yana saman jama'ansa, ba wai da ka daga kai ne ka ganshi a sama ba, ma'ana shi yake da fawa, shi yake da authority, shi yake da ikon ya juya su. Ai ma'ana bil manzilati war rif'a, kana nufin matsayinsa ne da kuma ɗaukakansa. To haka shi ma wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi yana nufin wato Allah Ubangiji shine wanda yake da galaba, yake da qahariya a sama da bayinsa, ma'ana dukkanin bayi suna kaskanta ne a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-hakimul kabir, kuma Allah shine gwani kuma shine khabir, wanda yake masanin da babu wani abin da ya ɓuya ma Allah a sammai da kasai gabaki ɗaya. Allah ya kare mu. Na.
قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. قل لا أشهد.
قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. Mushrikai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye shaidan da zai tabbatar mana cewa kai manzon Allah ne? Saboda mun tambayi Yahudawa sun ce basu gani a littafinsu ba, mun tambayi Nasara ma sun ce basu ganka a cikin littafinsu ba, su basu san da labarin ka ba. To muna son ka faɗa mana wa zai fito ya maka shaida cewa kai annabi ne. Qul ayyu shay'in akbaru shahada, sai Allah ya ce wa manzon Allah, ka faɗa musu ya Rasulullah, ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne mafi girman shaida? Idan sun faɗi gaskiya za su ce Allah shine mafi girman shaida. Idan kuma ba su faɗa ba, to qulillahu shahidun baini wa bainakum, ka faɗa musu cewa Allah shine shaida, ya san cewa ni manzonsa ne, shine shaida tsakanina da ku. Kuma wa uhiya ilayya hadha alquran, an mun wahayin wannan alqur'anin, wannan alqur'anin ma shaida ne. Allah shaida ne, alqur'ani ma shaida ne. Domin alqur'ani akwai labarin al'umman da suka shuɗe, akwai labarin al'umman da za su zo a gaba, akwai labarin alkiyama, akwai labarin mutuwa, akwai labarin halittar mutum, akwai labarin komai a cikin alqur'ani. Alqur'ani bai bar komai ba sai da ya faɗa. Ma faratna fil kitabi min shay. Iya alqur'ani shine yake nuna girman Annabi Muhammadu da matsayin manzon Allah. Saboda alqur'ani shaida ne ga manzon Allah. Annabi ya fito cikin al'umman da wanda suka iya rubutu da karatu masu 10 ne. Shi yasa aka kiran su ummiyun. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum. Shi ya tura ma ummiyi manzo daga cikin su. Kuma Annabi Muhammad ba a taba ganin ya je gurin wani ya koyi karatu ba, kai bai taba fita daga cikin ƙwaryan garin Makka ba ya je wani waje, sai dai lokacin da yake tasowa yana shekarun wato samarta ake cewa ko nash'a, manzon Allah ya taba zuwa fatauci zuwa Sham tare da kakansa, tafiya sau ɗaya. Kuma daga nan manzon Allah da ya dawo bai sake tafiya ba, sai kuma fitan da yayi da Maisara a cikin kasuwanci sai da tuna Khadija. Dan haka Annabi bai taba zuwa gurin wani malami yayi karatu ba, ballantana a ce Annabi Muhammad ya koyo ne. Ba a taba ganin yana rubutu ba, ballantana a ce an yi shifta ne an rubuta masa. Ya zo ne yana ba da labarin tun daga farkon duniya, tun ranar da aka halicci Adam, da ran da Adamu ya sauko duniya, da ran da Adamu ya bar duniya, da annabawan da suka zo bayan Adamu, duk sai da Annabi Muhammad ya ba da labarinsu. Idan shi ba manzo ba ne, waye ya bashi wannan labarin? Allah ne ya bashi wannan labarin. Manzon Allah shi manzon Allah ne. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga lokacin ake maganan tattauna ma za a halicci Annabi Adam. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kaga ana maganar halittar Annabi Adam, har an halicci Annabi Adam din. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara. An halicci Annabi Adam kenan. Har Annabi Adamun an masa gargaɗi akan itacen bishiya, har Annabi Adamin ya ci ɗan itacen bishiya, an ce ya sako qul nahbidu min ha jami'a. Har Annabi Adamu ya aiki ƴaƴaye, a cikin ƴaƴayen akwai Qabil da Habil wanda aka ba mu kissan su. Iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak. Da Allah ya faɗa mana a cikin suratul Nisa'i. To gashi nan duk waɗannan labarai da manzon Allah yake bayarwa ba wani bane ya bashi wannan labarin. Aka zo bayan Annabi Adam, Annabi Adam ya haifi ƴaƴaye guda, zai tashi daga jikin Annabi Adamu ne ya koma zuwa jikin Shisu. Daga zuri'an Shisu aka aifo annabawa. Annabi Nuhu ya zo shi ma. Annabi Muhammad ya faɗa mana kissan Annabi Nuhu. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nazirun mubin.
An ibudu Allah wattaquhu wa ati'u yaghfir lakum min dhunubikum wa yaghfirkum ila ajalin musamma. Har zuwa lokacin da suka kangare suka ki kafircewa, yayi addu'a ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Kaga an gama da maganar annabi Nuhu. Haka aka taho har annabin ƙarshe annabi Isa, ma'ana manzon da ya zo na ƙarshe annabi Isa alaihi salam. Yanda aka haife shi, kafin a haife shi me ya faru, ba ma yanda aka haife shi ba, yanda aka haifi ma'aifiyarsa Maryam. Inna Allah safa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin zurriyatan ba'daha min ba'din wallahu sami'un alim. Iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam. Ran da aka raɗa sunan ma annabi ya faɗa mana ran da aka raɗa sunan. Maryam ɗin ta taso, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Ta taso har ta girma ta zamo mai bautan Allah. Tana cikin yanayin bautan Allah ta fito daga masallaci sai suka haɗu da Jibril. Ta haɗu da namiji. Ta ce, Jibril ya zo mata a siffar namiji, ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ina neman tsarin Allah da kai. Yace inni rasulu rabbiki ko inna ma ana rasulu rabbiki li ahba laki gulaman zakiya. Daga nan ta ɗauki cikin annabi Isa. Kafin ka ce meye, ciki ya girma. Kafin ta karasa gida har naƙuda ya zo, fa aja ahal makhadu ila jiz'in nakhla. Ko ta aike annabi Isan, ta kama kuka tana ce mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Sai Allah ya ce mata ki nutsar da zuciyanki, fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Har lokacin da ta zo da shi a zanin goyo, mutanensa suke mata, mutanenta suke zaginta, suke ce ya ukta Haruna ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Duk annabi ya ba mu labari. To dan Allah in annabi ba manzon Allah ba ne, waye ba shi wannan labarin? Duka har ranar mutuwansa an ba mu labari, ko ranar da aka ɗauke shi zuwa sama kai an ba mu labari. Annabi Musa, annabi Yusuf, duk annabawa ga sunan an ba da labarinsu. To lallai annabi Muhammadu manzon Allah ne. Qulillahu shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquran. An yi min wahayin wannan alqur'anin, wannan alqur'anin yana min shaida akan ni annabin Allah ne. Li unzirakum bihi wa man balagha, domin na yi muku gargaɗi da wannan alqur'ani da kuma wanda wato ya samu isa, wato saƙon nan ya isa zuwa gare shi. Ma'ana wa man balagahu, to an goge damirin ne sabila da wato sauƙaƙa itala a cikin magana, wato sauƙaƙawa wajen furtawa. Ba a ce wa man balagahu ba, sai aka ce wa man balagha, da wanda saƙon alƙur'anin ya isa zuwa gare shi. Wasu kuma suka ce wa man balag, da wanda ya isa mafarki. Li unzirakum bihi, domin na faɗakar da ku da alƙur'anin, wa man balagha, da wanda ya kai mafarki, ma'ana ya isa taklifi, shine wanda hukunce-hukuncen Allah suka hau kansa suka zama wajibi, mukallafi kenan, wanda ya kai shekarun balaga. A innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra, yanzu da ku shaida cewa da akwai wasu alloli tare da Allah, za ku iya shaidawa da haka? Annama Allahi alihatan ukhra, akwai alloli. To kaga aliha jam'i ne na ilah, ilahu kuma muzakkar ne. To me yasa ba a ce alihatun ukhar ba, sai aka ce alihatun ukhra? Sabila da a ka'ida kamar yadda Alfarra ya faɗa, a shi wato jam'i yana daga cikin wanda yake da jawazu ta'anis. Jami'i yana zamantowa ja'izi ne a yi masa ta'anisi idan an kawo abu a sigan jam'i. Kamar misali walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da al-asma, sai ya ce husna, kaga husna ai mace ne, to sabila da al-asma din jam'i ne, na'am, jam'u taksir. Ko kuma a wannan ayan da Allah Ubangiji yake cewa qala fama balil qurunil ula, a kaga sai dai qurunil awwal, amma sai aka ce qurunil ula. To kaga wannan ma sabila da A ka'idarsu na larabci idan jam'i ya zo, to wato yakan zamanto ja'izi a yi ta'anisinsa. Da ka iya ce ƙala sahabatu, da ka iya ce ƙalati sahabatu. An gane wannan ko? Annama Allahi alihatan ukhra, qul la ashhad. Annabi ya ce ni kan dai bai shaida da haka ba, Allah shi ɗaya ne. Qul innama huwa ilahu wahid. Ka faɗa musu ya Rasulullah, iyaka Allah shi ƙwaya ɗaya ne. Wa innani bari'un mimma tushrikun, kuma ni ɗin nan na barranta daga abin da kuke yi shirka ma Allah da shi. Allah ya kare mu. Da mu tsaya a nan, za mu karanta tambaya ɗaya ko biyu sabila da na ga lokaci yayi. Da daman a karanta tambaya? Eh? To a karanta tambaya na minti 5. Bismillah.
Tambaya ta farko wannan tana cewa shin ya halatta mutum ya yi amfani da wani magani ko allura domin kar ya haihu har zuwa wani lokacin da ya ƙayyade? Family planning kenan.
Eh, wannan tambayan tana tambaya kan ƙayyade iyali kenan. To malamai sun yi magana akan abin da ya shafi ƙayyade iyali, kuma sun ba da fatawoyi, wanda kuma waɗannan fatawoyin suna nan daban-daban. Tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hanyar da ake bi wajen ƙayyade iyali. Wannan hanyar shine al'azlu. Mutum a lokacin da yayi kusan yayi inzali, shikenan sai yayi azlu, sai ya tuɓu gabarin iyalinsa, sai ya zamanto maniyinsa bai zamanto ya tafi gurin da har za a iya samun wato ƙaruwa ba. Sannan kuma akwai hanyoyi na zamani wanda ake yin allurai ko ƙwayoyi ko makamantansu. Wannan malamai sun yi magana. Shi al'azlu ya halatta domin mutum ya ƙayyade iyalinsa saboda wato ɗan da ake rainansa yana ana shayar da shi, to ta iya yiwa in an ɗauki ciki ya gamu da wani cuta, ko kuma ta iya yiwa uwan ta gamu da wani yanayi na cuta. To wannan an ce ja'izi ne wato ma'aurata su yi wannan. Shi kuma abin da ya shafi na zamani na shan magani, shi ma malamai sun yi magana a kai daban-daban. Daga ciki an ce manufan mutum wajen yi, dan innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Meye manufan mutum wajen yi? Manufansa shine yana tsoron talauci. To in yana tsoron talauci ne, haramun ne. Domin wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kowane mutum da arzikinsa yake zuwa duniya, kuma babu wani wanda yake azurta wani wai wane shine dalilin wane ya zama mai arziki a duniya, sai dai sababi, sababi kuma na Allah ne. Dai iya zamantowa mutum zai yi arziki ba ma daga gurin iyayensa zai samu ba. Kai kallama wanda ya samu arziki ya gaji arziki daga gurin iyayensa kuma arzikin ya daure kallama, sai dai mutum yana tasowa Allah ya bashi ta wani waje. To mafi yawa waɗanda suke kashe ƴaƴayensu ko wa'adul banat a zamanin jahiliya, suna wa'adul banat ne sabila da tsoron talauci. To Allah kuma shine mai azurtawa, kuma Allah Ubangiji shine wanda yake halittar mutane. Saboda haka bai halatta wai dan kana tsoron talauci ya zamanto ka ki aihuwa ba, ko ka sha magani ka haramta ba kanka aihuwa. Wannan ba daidai ba ne. Sannan abin da ya shafi mutum ya kula da yanayin daman da yake da shi a rayuwa, sabila da shi su iyalai wato taklif ne mai nauyi. To babu laifi mutum yana duba daman da yake da shi na abin da ya shafi tarbiyya da kuma al'umman da yake rayuwa a cikinsu, da kuma abin da zai ɗauki nauyin wannan ɗa gwargwadon yadda Allah Ubangiji ya ce mutum wato uba yana da ɗa yana da haƙƙi akan iyayensa. Domin a ƙa'ida hatta aurar da ɗa haƙƙin iyaye ne, iyaye su za su aurar da shi. To wannan ɓangaren kuma idan mutum yana yin taka tsantsan ne domin wato kar ya yi ta aihuwa da yawa har abubuwan da Allah ya ɗaura masa na wajibin tarbiyya ya fi ƙarfinsa, wannan ma an ce ba laifi ba ne. Sai kuma idan cuta, kamar misali mace tana da wani lalura wanda idan ta aihu, in ta ɗauki ciki, to za ta iya rasa ranta wajen aihuwa. To wannan mutum zai iya yin fulanin sabila da ya kare ranta.
Ko kuma misali an ɗauki ciki, an aiki ɗa, ɗa bai shige wata 3 ba sai ga wani ciki ya zo, sai ana tunanin wannan cikin zai iya cutar da ɗan da yake raye ko ya cutar da ita mahaifiyar, to dukka za a iya yin wato irin wannan ƙayyade iyali ɗin. Amma idan ba a waɗannan ɓangarorin ba, malamai sun yalwata bayani akan wannan. Mutum kawai dan yana tsoron talauci, ko mutum kawai shi baya son aihuwa, ya zamanto to idan baka son aihuwa ka haƙura da aure, kuma in ka haƙura da auren kar ka yadda ka je zuwa ga abin da Allah Ubangiji ya haramta. An gane ko? Wallahu ta'ala a'lam. Lokaci yayi, to abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya cika zuciyarmu da son manzon Allah, Allah ya ba mu yaƙinin da zai sassauta mana musibar duniya da bakin cikin duniya. Allah ya saka zuciyarmu ya zamanto mai gaskata alƙawarinsa da alƙawarin annabinsa. Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, ya kashe mu akan musulunci, ya sa ƙarshen kalmar mu shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk alherin da ake samu a Ramadana Allah ya ba mu. Duk addu'o'in da za mu yi a Ramadana Allah ya amsa mana. Allah ya sa mu zamo ‘yantattun watan Ramadana. Allah ya dube mu da duban luɗufinsa da rahamansa ya ce ya gafarta mu kowa zunubansa. Albarkan manzon Allah. Duk ayyuka na laifuka da muke aikatawa kafin Ramadana da Ramadana ya zo muka bar aikatawa, to Allah ya sa har ƙarshen rayuwarmu mun bar aikatawa. Albarkan manzon Allah. Akwai gidan TV da suke ɗaukan wannan karatu, Shahara TV, Allah ya muku albarka. Allah ya shaharar da ku shahara mai amfani. Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kiyaye mana shi. Fatiha ma salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.